Ka gani Inyamuri ya ce ƙwaƙi ƙwaƙi, kai kuma ka ce kwaki, duk da kana da naka garin rogo. Harshen Hausa yana da faɗi wanda saboda faɗinsa waɗansu abubuwan za ka ga cewa mutum ma ba zai san cewa ba Hausan yake ba, saboda son jama'a da wasu suke. Kowane zamani akwai irin mutanensa, kuma kowane irin mutane akwai irin zamaninsu. Da lokaci ne na kunya, na kawaici, na gaskiya, na riƙon amana. To alhamdulillah, sunana Dr. Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, Sarkin Hausawan Afirka, Sardaunan Agadas, wanda ya ƙirƙiro kuma shugaba na ƙungiyar al'ummar Hausawan Afirka. To gaskiya Dala tushen birni ce. Sunan nata ya bi ta tana haɓaka, tana ɗaukaka, tana bunƙasa, sannan tana ba wa harshen Hausa tallafi da gatan duk da ya kamata tare da shi. To gaskiya wannan dalili ne ya sa muka ga cewa an ce sakamakon kyautatawa kyautatawa, domin an ce ko da naka dole za ka ga ɗan wani. To wannan dalilai ne da wasunsu ya sa muka ce lallai za mu girmama wannan gida mai albarka da abin da ya kamata mu girmamawa, mu bar kuma abin da yake cikin zuciyarmu na addu'a da muke tsakaninmu da Allah.
A duk ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara akan yi ranar Hausa ta duniya. Amma mukan ga a kafafen sadarwa na zamani akan mai da hankali ga abin da ya shafi karin magana ko kuma salon magana da makamancin haka. Me kake ganin Hausawa ya kamata su mai da hankali a duk ranar irin wannan idan ta zo?
To abin da yake akwai, ka ga misali kamar karin magana da habaici da salon magana da ainihin zaurance, shi matasa suke. Amma ina kira ga iyaye da a gidajensu a wannan ranar duk abincin da za ka ci tun safe kar ka sha shayi da burodi, sai ka sha koko, ka sa kuma a yi ma runƙusa-runƙusan ainihin gaya da koko da ƙosai a ranar ka ci. Da rana kuma a samo abin da yake misali kamar na tuwon hatsi ko tuwon dawa ko tuwon ainihin misali acca da sauransu. Haka ainihin abin da ya kama irin su dambu, su wasa-wasa, su burabusko, su dinkin, su zogale, duk a ci a wannan rana. Ka tattara iyalinka kuma ranar ka ɗauko karauninka, tabarma kenan, ka shimfiɗa, ka tara su ku ci abinci tare, ka ce yau muna yin murna ne na ranar Hausa ta duniya.
Ana ganin cewar yanayin yadda Hausawan ke rubutu a kafafe irin na zamani akwai abin takaici, yanda ba a bin ƙa'idoji ko kuma Hausar a baki ta tsaya, a rubuce akwai tasgaro game da ita. Ya kake ganin idan al'ummar Hausawan suka ci gaba da tafiya a haka?
To gaskiya dai in za a ci gaba da tafiya a haka zai kawo matsala da gaske, kuma matsalar ma ga shi nan tana faruwa. Domin ka ga kaman bana an yi ne a kan maƙala mai taken matsayin Hausawa a jiya da yau. To Bahaushe da aka san shi da mutunci da girma da ɗaukaka da kamantawa, sai ga shi kuma bana cikin yardar Allah nema ike ya canja halinsa. Domin ko ba komai irin zanga-zangar nan da aka yi ta kwana 10 ya nuna ma ainihin abin da Bature yake nufi future na Bahaushe, in bai daƙile shi ba ya tsayar da abun. Ta yanda da za ka ga iyayenmu idan ya zamanto a unguwa ɗaya aka samu ɓarawo, to 'yarsa ba za a aura ba. Za ka ga cewa 'yar gidansu ma ƙanwarsa ba za a aura ba. To amma yanzu ga shi an sami yaranmu suna fashe-fashe, suna ɗiba ainihin kayan al'umma wanda su ma talakawa ne kamar irinsu, kuma ba su bar mai taimako ba, ba su bar mara taimako ba. Domin yanzu akwai wata baiwar Allah a garin nan wanda za ka ga gidan gajiyayyu, gidan mahaukata, asibiti, gidan ainihin ɗaura mutane jarum da ake na gyaran tarbiyya da sauran irin waɗannan guraren na taimako. Ƙofar gidanta in ka je sai ka zata cewa Duk almajiran Kano a nan suka tattara. Ana taimako ƙwarai da gaske, amma abin baƙin ciki sai ga ɗan Bahaushe ya je ya fasa ya ɗiɗɗibe mata kaya. To ka ga irin wannan shi isa ake ranar Hausa ta duniya, domin a faɗakar da yanda Bahaushe yake a wannan lokacin, domin ya bar wannan ya tsaya akan abin da yake na gaskiya inda iyayenmu da kakanninmu suka abun. Sannan ya riƙe harshensa wajen duk irin maganganun da zai yi. Ka ga yanzu misali kamar Bayarabe ya ce ishanu, Bahaushe ya ce ashana. Ka ga amma tana da suna a Hausa shi ne ƙyasto. Ka gani Bayarabe ya ce poloba, kai ka ce kwalaba, duk da tana da sunanta na asali ƙarau. Ka ga Bature ya ce pepper soup, kai ka ce farfesu, duk da kana da ragadada, wato romo kenan. Ka ga misali kaman Abzinawa sun ce takwab, kai ka ce takobi, duk da kana da naka kansakali. Ka gani Inyamuri ya ce ɓaki ɓaki, kai kuma ka ce kwaki, duk da kana da naka garin rogo. To ka ga duk irin wannan ya kamata ainihin matasanmu su san irin kalaman da arowa aka yi da kuma wanda ike namu ne tun da can, domin a ringa bambancewa, wanda ko a rubutu ne a ringa tsatstsarma irin waɗannan kalmomin wanda suke na asali.
To kana ganin aro baƙin al'adu ko wataƙil aro wasu kalmomi domin a cakuɗa su da Hausan akwai naƙasu ga al'adu da kuma rayuwar Bahaushe?
Ko ba naƙasu, lallai ka san ilimi kuma ka san abin da ilimi yake. Aron ba illa ba ne, domin aron ma shi yake faɗaɗa harshen Hausa, rumbun Hausa ya cika maƙil. Amma an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi, kar ka bar naka. Bai kamata a ce Bahaushe bai san sunan takobi da Hausa ba. A'a, ya san kansakalin, in ma zai faɗi takobin sai ya faɗa, ba laifi ba ne.
Me ke janyo yanzu ake ganin cewar akwai ƙarancin kawaici, kara, adalci da kuma taimakon juna a tsakanin Hausawa a wannan lokaci?
To abin da yake faruwa misali zamananci ne, kuma ka san likulli zamanin rijal, likulli rijalin zaman. Kowane zamani akwai irin mutanensa, kuma kowane irin mutane akwai irin zamaninsu. Da lokaci ne na kunya, na kawaici, na gaskiya, na riƙon amana. Amma dama an faɗa mana ƙarshen zamani in ya zo za ka ga duk wani abu na nagarta yana ja da baya. Amma wanda kuma Allah ya taimake su ba za su saki wannan ɗabi'a da al'ada da kawaici da dukkan wani abu wanda ya zamanto yake zai ɗaukaka harshen da kuma Hausawa gabaki ɗaya ba.
Ita wannan ƙungiya taku yaushe aka kafa ta kuma waɗanne nasarori aka cimmawa daga kafa ta kawo yanzu?
To yanzu an kafa ta shekara 15 da suka wuce, kuma cikin yardar Allah yanzu tana nan tana gina asibiti na Hausa zalla. Muna nan muna yin fassarar littattafai wanda jami'a ce za a yi ta amma ta Hausa zalla. Sannan akwai masarautar Hausawan Afirka wadda an naɗa sarki na ƙasashen Turai, an haɗa da Larabawa, an naɗa na ainihin Asiya, an naɗa kuma na Amerika. To ka ga har ta fice yanzu ta Afirka ta zama ta duniya gabaki ɗaya. Kuma ita ta ƙirƙiro ranar Hausa ta duniya, domin na farko da aka fara yi duk duniya an fara yin sa ne a gidan ɗan Hausa inda hedikwatar mu take, a wanda ya zamanto a nan aka fara, kuma yanzu a bana ƙasashe 35 suka yi ranar Hausa ta duniya. Kuma a Amerika an yi, a Saudiyya an yi, da ainihin misali su Nijar da sauransu. To ka ga babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya.
Daga ƙarshe wane saƙo kake da shi ga al'ummar Hausawa?
To babban saƙona shi ne ga kowa da kowa, sa ɗanka kuka, kada wata rana ya sa ka kuka. Sa ɗanka kuka, kada wata rana ya sa ka kuka. Gargaɗi da kwaɓa shi ne tushen Bahaushe. Kar ka zamanto inda waɗansu Hausawa yanzu suka yarda da cewa misali cewa jaje ya fi kwaɓa.
Ya zamanto a unguwarku ko a gidanku in kana kwaɓar yaro, sai mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya ce kai ɗan tsurku ne, ɗan tsugudidi, mugu ne kai, azzalumi, kana cutar yara, ba ka barinsu su walwala. To ba haka ba ne. Kar ka zamanto ba ka yi kwaɓa ba, sai an kama yaron an je an kai shi prison ko an kai shi wajen 'yan sanda, kuma yana fitowa ka je ka ce a ashe wane abin da ya faru kenan, ka yi jaje. To ka ga da an yi kwaɓar tun farko, da wannan jajen bai samu ba. Kuma ana yin jajen nan sai a ce kai ne mai mutunci, kai ne mai kirki, kai ka san kanka da kanka. To wannan Bahaushe kar ya yarda da wannan, a yi kwaɓa tun farko kafin ma abu ya faru.